Ko ƙanwar tawa ko yayar tawa. Ce to Allah ya sauƙaƙa ma wani. Bi zaharil ghaib, ba tare da ya ji ba. To Allah zai wakilta mun mala'ika ce amin walaka bi mithl, kai ma Allah ya sauƙaƙa maka. Kaga ko a sauƙaƙe, yanzu ni na mai addu'a, can kuma mala'ika ya mun addu'a. To maybe kaga addu'ar mala'ika za ta fi tawa saurin karɓo. Amin walaka bi mithl. Amin walaka bi mithl. Khalas. Wani abu na uku ke. Abu na huɗu, in mun tashi za mu yi al'amari, mu dinga neman zaɓin Allah. Istikhara. Istikhara. Jabir yake cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna al-istikhara fil umuri kulliha kama yu'allimuna as-surata min al-Qur'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai istikhara cikin dukkan al'amara kamar da yake karantar da su sura a Qur'ani. Okay. Ya ake karantar da sura a Qur'ani? Yace zan karanta, ku karanta. Okay, haka fa ake masahabbai. Zan karanta, a karanta. Wannan usulubin karantarwar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Zan karanta kamar dai ana cikin aji. Kana ma 'yan primary karatu ko 'yan nursery. Kaga zaka maimaita ne ta maimaitawa. Sai ce idza hamma ahadukum bil amri. Amma an ci mun fi sa wannan addu'ar in zaka nemi aure. A'a, kuma annabi sallallahu alaihi bai ce aure ba. Idza hamma ahadukum bil amri, idan ɗayan ku ya himmatu da al'amari. Kama ce yanzu ɗan siyasa zai sai tikiti na governorship. To kafin ya yanka sai ya mai? Sai istikhara. Yau to zai yanki tikiti presidential, sai mai? Sai istikhara. Amma suna yi kuwa? Honorable, ana istikhara? Eh? Wa'insu suna yi ne. Wani ma ya gane ma istikhara. Ka duba sharhin ɗan social media ne. Ya ce shugaban ƙasa da aka zaɓa mai bai iya ma karanta Fatiha. Gaskiya ne wannan magana? Amma ba ku gani a social media ba ne? Fatiha, Fatiha, kuma sai aka sa Dino. Dino kuma kafiri ne. Sai kuma ga Fatiha tana fitowa sharp, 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 sharp. Sai okay. To kaga in dai haka ne da gaske, wanda bai iya Fatiha ba, to yana ga kuma daga nan da ya zuwa kiyama ta tashi, Allahu a'lam, ba zai yi istikhara ba. Fatiha. Sai kaga Fatihan dai ga ta nan, za ta zo ne ba za ta zo ba, sai ka rasa ma me ake faɗa a Fatiha. To da ya kamata ce mutum yana neman seat na president, sai me? In alkhairi ne gare ni. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra. Ko daga farko, Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika wa as'aluka min fadlika al-azim. Fa innaka taqdiru wa la aqdiru wa ta'lamu wa la a'lamu wa anta allamul ghuyub. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri. To in alkhairi ne gare ni, faqdurhu li, ka kaddarta min shi. Faqdurhu. Eh, kar ka ce faqdirhu. Faqdirhu, ka kuntata min shi. Kuma wallahi ba shi kake nufi. Kaga larabci wasali kawai zai iya dama ma lissafi. Wasali zai iya lalata ma al'amari. Ka duba faqdurhu, me kenan? Ka kaddarta min shi. To faqdirhu, ka kuntata min shi. To wallahi kai ma ba shi kake nufi. Allah ma ya fi ka sani, wallahi ba shi kake ba. Kuntatawan kana nufin sauƙi ne. To kuma Allah ya ce ya yafe maka, to a yalwata mai. Faqdurhu li wa yassirhu li, kaji, wa yassirhu li. Ka sauƙaƙa min shi, thumma barik li fi. Sannan kuma ka min albarka cikin shi. Okay, muna istikharan ko? Yawanci zaka samu sai aure da wasu ‘yan al'amura ‘yan kaɗan-kaɗan shine muke istikhara. Amma mafi yawancin al'amuran istikharan ba ta zuwa. To in kunta ta'lamu anna hadha al'amra sharrun li. Yanzu a ce to ga an fara sai da form na custom. To mutum nawa zai istikhara a cikin mu? An fara sai da form na custom. Officer, ya kake gani? Eh? Sai ‘yan kaɗan. Domin gurin samu ne ko? Ana samun kuɗi, masha Allah. To watan da gurin samu ne kawai, ai mu yanka kawai, insha Allah in ma ba alheri ba ne Allah zai canja. Okay. Haka manzo Allah ya ce ka ce?
A'a, sallallahu alaihi wasallam ba haka ba, ka fara istikhara tukunna. Maybe ya zama sharri gare ka, maybe kuma ya zama alkhairi gare ka. To istikharan dai hanya ce babba ta zaɓen mafi abin da ya dace. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, to fasrifu anni wasrifni anhu. To kar ka mance wa qudur li al-khaira haythu kana, ka kaddata mun alkhairi duk gurin da ya kasance. Kan zuba ruwanka duk gurin da ya kasance. Thumma ardini bihi, sannan kuma ya Allah, matsalar na biyu shine ka sa na yarda da shi. Domin Allah zai kaddarta ma alheri, amma ba gurin da kake so ba kuma. Sai a ce a gwada ka, bara a kai ka ƙauye mu gani. Yanzu ka duba, da muka gama jami'a an tura mu service ina? Niger State. Da aka yi posting kuma sai aka tura ni ina? New Busa. A New Busan kuma sai aka ce ka tafi Wawa, garin Wawa can. Daga nan dai za ka yi tafiyan 12 hours, kamar za ka je Lagos ne. 12 hours masu kyau. 12 hours. To kuma matsalan shine za ka ta tafiya ne, kai baka ganin mota tana tahowa, sai dai ku ta tafiya cikin daji. Wani iyamur kusa da ni, Chineke kawai yake ta yi. Chineke. God, na here you send me to. Chineke. Ni kuma dai kawai inna lillahi nake ta yi. 2003 ke, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun yana ji kafir yana ta cewa Chineke, ni me ya kamata? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To tunda na yi reporting, na dawo, first term ba na gurin service, second term ba na gurin service, sai a third term na koma. Kuma ɗan rashin lafiya ne ba kawai ne. Wannan gurin zan iya komawa kuma? Kuma lokacin kamar ma ban san ma kiman service ɗin ba ne. To sai Allah a hanya kuma sai Allah ya haɗa ni da sarkin garin. Eh, da wani Malam Saifullah, ce, "A wannan kofan garinka zai je." Ce, "A to ai in ka zo, ka zo fada mana mu gaisa." Ce, "Okay." Kaga ko? To kuma wata bai wuce wata 3 ne a garin gaba gaba ɗaya. To sai zama kuma ni suke sauraro gaba ɗaya. Ce, "Okay, okay." To shi sarkin da kanshi ya rubuto zuwa makaranta, yanzu takardar yana cikin file ɗina. Ce da Allah wai suna buƙatan wannan yaron ya zo yi mu dinga musu tafsiri a garin Wawa. Shi sarkin da kanshi. Da kanshi. To da ya rasu ma ƙanin shi Karigo aka ci gaba. Yanzu wata matsala ne ma sarki ma zai ce, "To da Allah kama sarki magana mana kaza kaza." Ce, "Okay, ni ɗin ko?" To kaga yi maybe istikhara da kuma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma shi Chineke ke ta yi, Chineke, Chineke. God, na here you send me to. Chineke, Chineke. Wannan abu na huɗu kenan, mu dinga istikhara in za mu kutsa cikin al'amari. Don shi ne hanyar kawai. Domin in baka yi istikhara ba, kai kana ganin shi ne alkhairi gare ka, to maybe kuma ya zama shi ne sharri gare ka, kamar yadda Allah ya gaya mana Suratul Baqara. Kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum fa asa an takrahu shay'an. Sai ya zama alkhairi gare ku, asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Wani abu na huɗu ke. Abu na biyar, sai mun lizumci haƙuri. Domin lokacin da wahala take saukowa, to tana saukowa ne tare da sauƙi. Domin ka duba Allah ce, "Fa inna ma'al usri yusra." Eh, ma'al usri yusra. Yaya? Ai tare kenan, an ce ma'a, ma'iyya suna nan tare kenan. Lokacin da wahala yake saukowa, to yana saukowa ne tare da sauƙi. To sai dai sauƙin ina zai maƙale, Allahu a'lam. Eh, zai ɗan jira dai, to ce za a ɗan yi wahalar man fetur na wata 2 cir. Ka duba dai da aka yi wahalar man fetur kafin Ramadan. Har dai cikin Ramadan maybe ana faman wahalar man fetur. Zuwa ƙarshen Ramadan dai abin ya yi sauƙi. Ta Niger Niger babu wahala. 197 ma za ka samu mai 197, sai dai su ce ba sa son transfer, sai dai cash. Farkon Ramadan na ga mai 197, musiyawai ba sa son transfer, sai dai cash. Kuma ni cash da yake guri na duka duka naira 2,000 ne kacal. Okay.
Kaga ana samun mai 199, 200. To fa inna ma'al usri yusra. To sai zama bayan Ramadan sai abin ya zo ya warware. To kuma sai da aka ƙara kuɗin mai naira 537, masu sassauci ke, ko naira 550. Sai ga gidan man da ba sa saukewa ma yanzu akwai mai. Ok, daman me ake nufi kenan? Eh, a'a, mugunta dai. Lokacin yana 200, ba kowane gidan mai zaka samu sun sauke mai ba. In ma sun sauke, sun gwammace a yi diverting shi zuwa black market. Kamar sun da yanzu akwai, zaka samu gidajen man, ka bi Bauchi Road ka gani. Zaka gidajen man da sun daɗe ba su da mai, amma suna da shi. Kuma zaka ga mota ɗaya, biyu ne kawai, uku. Wanda Mobil ma suna da lita mai kyau. To su zaka ga ana musu layi. Kuma ba nan nan ba, har ma na hanyar uku zaka ga in dai suna da mai, sai ga kama ana wahala, kuma ba wahala ba ce. Wai me yasa? Ce litan su ne wallahi take da kyau. To fa inna ma'al usri. To mu yanzu 'yan Najeriya sai mun lizumci me kenan? Haƙuri. Haƙuri. To amma dai duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma abin da ya gaya mana shine la yati ala nasi zamanu, la yati ala nasi zamanu illa alladhi ba'dahu sharrun minhu. Allah sai ce sami'tuhu min nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam. Babu wani zamani da zai zo face wanda ya zo baya fa, eh, ko baya za a ce ko gaba, eh, wanda yake biye da shi ya fi shi sharri. Allah sai ce wallahi na ji daga gurin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To yanzu ka duba dai daga tenuwan ƙarshen tenuwan Buhari, eh, miƙa mulki dai zuwa yanzu, an ce an miƙa kwana ɗaya, kwana biyu, inda abubuwa kuma suka fara canja. To kuma me zai biyo baya? Allahu a'lam. To babu dai abin da yake canja kaddara sai addu'a. To muka dage muka canja, insha Allah Allah zai canja mana. Amma ba mu canja ba fa, to kamar mun fara gani ke. Kuma daman shi shugaba da ya wuce ya ce jiki jiki magayi, jiki magayi. Ce gwanda shi ya koma ma ya kiwon dabbobin shi da shanun shi, wai dabbobi da shanu, eh, sun fi sauƙin handling fiye da 'yan Najeriya. Ce okay. Ha. Wannan maganan fa magana ce babba fa. Babban magana ce wannan. Ce okay. Shanu da tumakai zai fi tattaro kansu fiye da, ce okay. Dan Allah kowa ya je ya tuna wannan magana. Wannan maganar kai kai. Ce okay, mu 'yan Najeriya kenan dai mu daƙiƙai ne ke. Maganar shi na farko abin da yake nuna mana ke. A daƙiƙan ma baƙaƙen jahilan daƙiƙai. Domin a ce dabba ta fi ni sauƙin hali da kuma ce okay. To kaga kenan lallai mu 'yan Najeriya muna da aiki cikakki a gaban mu. To mu ci gaba da addu'a, sannan mu gyara ayyukanmu kuma. Domin inna Allah la yughayyiru, la yughayyiru ya ce ma bi qaumin. Yanzu wannan halin da muka shiga ciki, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Condition Allah ya ba mu. Mu canja sai Allah ya canja mana. To kowa dai mai ɗaki shi ya san yanda yake mai yoyo. Kowa sai ya je ya gyara abin da zai iya gyarawa, abin da ya fi ƙarfin mu kuma sai mu miƙa wa Allah. Da fata Allah mai girma da kuka dace da mu fi dunyal akhirah. Muka zo sati mai zuwa za mu shiga insha Allah khairu ayyamid dunya. In ban shirya ba, daga tun ƙarfe 5 da kaɗan muke gurin janaza har sai dai a nan ma na yi sallar magriba ke. Yawanci ba a samu sallar magriba ba sai dai bayan sallah ke. To su mamatan mu Allah mai girma da kuka ya gafarta musu. Marasa lafiyar mu Allah ya warkar da su. Wanda suke fama da kunci Allah mai girma da kuka ya warware musu.
Akwai kuma Alhaji
A ita ce wanda aka mata wancan gadon falwaya? A ina gurin ai. Kuke kanwa Alhaji ce? Kuke akwai kanwa shi Alhaji marigayi Alhaji Ismail da ta rasu. Kuke ina gurin an gaya min da safe mun ƙara karatu akwai janaza.
Na? Mijin, okay, mijin kanwar Alhaji. Okay, namiji ne ya rasu ke. Mun ƙara karatu ya ce akwai janaza, ce okay, to mu je mana. Ce gadan falwaya. Mun zo daidai za a tambaya ke da ce aga ba wurin kenan. To kaga yadda wayansu Allah ke zaba musu ranar Juma'a. Eh, mutum ya rasu ranar Juma'a, Allah yana kare shi daga fitinan kabari. Ba wai a tambayan kabari ba. Tambaya daban, fitina daban. To abin da mutum zai samu shine za a kare shi daga fitinan kabari. To kuma alama ce ta kyakkyawan cikawa bi idnillahi ta'ala. Allah mai girma da kuka gafarta mai, mai rahma da sauran mamatan mu gaba ɗaya. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا،